Wata tarbar karramawar na sake iskiya wajen yan ofis ɗin mu nema suka baibaye ni, mazansu da matansu, suna mai taya ni murnar aure da samun bas matsayin miji. Su a da iyayen gulma har da cewa na musu wayo ne wuf da bas. Ni dariya ma suka bani wallahi, na musu godiya da fatan su ma Allah ya ba su nasu mu sha biki. Fassara muku farin cikin da na tsinci kaina a ciki saboda dawowar su Nazifa station ɗin mu bata lokaci ne. Muka sake runguma junan mu, daɗi na ratsa mu. A karo na uku mun sake kasancewa tare. Allah dai ya sa mu ci amfanin wannan ƙawancen har a gidan aljanna. Gaba suka ta sani da shiri wai na yi da ni ko dai an samar musu bebi. Yi ne kamar ban ji su ba. Da suka ishe ni sai na ce su je su tambayo bas ɗin. Dariya suka sanya kowa na miƙa, duk suka koma mazauninsu da aka ba su suma a ofis ɗin namu. Daga haka na samu lafiya daga iskancin su. Ban tarar da kowanne aiki ba, Ummi ta sanar min ai duk Oga Jabir ya bata ta karasa ayyukan da na bari. Na ji daɗin hakan sosai, sai na miƙe kafa ina hutawa ta. Da wannan lokacin ne amfani wajen zurmawa duniyar tunanin na kala-kala, ciki har da neman amsar yadda aka yi aure na da Yaya Kasim ya fasu aka maida shi kan bus. Sai abin da na gani yau a ɗaki na da duk na ma rasa wani tunani ya dace na yi akan hakan. Don duk wanda na yi mai kyau sai na ga bai zauna da al'amarin ba sam, sai marasa kyawun ne ke yin daidai. Ban sake jin ɗuriyar ba har muka fita sallar zuhur. Bayan an idar mun fito, suna Zifa ke faɗin ya kamata mu je mu ci abinci, don wasu a cikin mu ma ba su ko karya ba suka baro gida. Ni ma ɗin sai yanzu na tuna ban karya ba, ruwan ci ne kawai a cikin nan nawa. Shiru ne ina tunani, ni dai ban da damar cewa zan bi su wajen cin abincin nan, bas bai sani ba. Ni kuma bana wani son zuwa ofis ɗinsa. Tabanin da aka yi ne ya katse tunanina, na sauke numfashi da kallon Rebecca da hannunta ke a kafaɗata. Matar nan, ina kika tafi ne ana ta magana? Murmushi na mata ina tura hannaye na cikin aljihun wando na. Ba komai, kin san zuciya da tone-tone. Ina ga gwaje kawai, bana jin wani yunwa ne kam. Har Ummi ta buɗe baki za ta yi magana sai Zuhura ta katse ta. Kai, ina gama fa bai kamata ta biyan ba, mijinta bai sani ba gaskiya, tunda yana cikin station ɗin, shi ma ta fara sanar masa. Yanzu fa bai dace ba, kuma yanzu ba da bace ba da muka saba shirman mu kai tsaye. Haka ne kuma gaskiya, cewar Nazifa tana komawa kalar tausayi. Fahimtar inda ta dosa ya sa muka kwashe da dariya mu dukanmu, dan ita ma dai bai wuce nata auren da ya rage 6 weeks ta tuno ba. Ofis muka koma bisa shawarar Zuhura, ita da Ummi kuma suka tafi siyo mana abincin. Tunda suka fito cikin barak ɗin jiya ke kullawa da kwancewa, limsassun idanuwansa da launin sai gushe daga farare zuwa ɗan ja, ya buɗe a hankali yana furzar da nauyin numfashi da har Sadiq sai da ya saci kallonsa ta miro. Mai sai ya ɗauka ya shiga daddanawa kafin ya saka a kunne da yin sallama. Mun kai da na amsa bai tsaya bi ta kan gaisuwar da yake masa ba, ya ce zan tura maka wasu sunaye guda huɗu. Ina son daga nan zuwa yammacin gobe idan Allah ya kai mu a nemo min inda suke, sana'arsu ko aikinsu, abokan mu'amalarsu da rayuwarsu da na kasuwancinsu. Oke sa, insha Allahu zan yi ƙoƙari. Akwai ma waɗancan ayyukan na waje na guda biyu, su ma duk na kammala, sai ka haɗo su kawai. Oke sa, mun kai ya faɗa cike da girmamawa. Suna isowa cikin station ɗin. Bai ma jira Sadiq ya buɗe masa ba, ya buɗe da kansa ya fita. Sallamar Sadiq ɗin yayi akan ya je zuwa 5 sai ya dawo. Shi kuma kai tsaye masallacin ya nufa saboda lokacin sallah yayi. Bayan an idar ne ya fito zai koma ofis ya ga su Bilkisu. Sai dai su san ba su gan shi ba dan hankalinsu baya ta wajen. Ya zo zai dan gitta sai ji hirar da suke yi, ajiyar zuciya dan sauke da ya ba hankalinsu. Inda yake musu kallon yara ƙanana, bai zaton suna da zurfin tunani irin haka ba. Dan daidai zai wuce ne maganar Zuhura ke shiga kunnensa akan Bilkisu bai kamata ta bi su ba, mijinta bai sani ba. Sai da ya shiga ofis ya zauna sannan ya kiran gidan abincin da ya ji su Ummi za su je. Umarni ya ba da akan a ba su duk abin da suke buƙata, kar kuma a amshi kuɗin su, shi zai biya. Kasancewarsa babban kwastoma, babu ɓata lokaci aka haɗa musu komai. Su Ummi ba san wainar da ake toyawa, su dai suka ga an haɗa musu abinci kala-kala har ma da wanda ba su ce ɗin ba. Amma dai abin da za su iya cinyewa ba almubazaranci ba. Sannan aka ki amsar kuɗin su, da suka matsa da tambaya aka ba su amsa akan an biya. Sosai suka yi ta mamaki da tambayar waye ya biya ɗin. Babu wani ɓoye-ɓoye aka sanar musu. Tunda suka dawo suka sanar min yadda aka yi wajen siyan abincin, sai ne ta mamaki akan yaya aka yi san za su je. Shin ko dai idanu ma yasa aka saka min ne?
Ce wanda bai yarda da ni ba. Waya na ɗauka na tura masa saƙon godiya da fatan alkhairi. Jagwata na zaune ya da kufa aiki sako ya shigo masa. Kasancewar namban da kowa ya san sa da ita ce, ya zata akan wani aikin ne dan ya kashe wayarsa da mutane masu muhimmanci kaɗai ke ciki. Wurin kan Alhaji Babba ko su Umma su kira shi su san ya dawo. Bai yi tunanin Bili ba sai tunda bai saka namban ta a nan ba. Ɗauka yi duba, a mamakin sa sai ya ga ita ɗin ce a shi'e. Murmushi ya ɗan lamshe ido. Ganin abin da ta rubutu, ajiye wayar ya kawai ya ci gaba da aikin gabansa.
Cik ya tsaya daga abin da yake yi yana mai kura takardar da ya saka sunayen da suka samo wajen Ummu Anum da ido. Waya ya ɗauka da hanzari ya kiran Jabir, yana ɗaga ya ce, "Jabir, ba ma wani ya kawo min fayil ɗin matar nan." Daga can Jabir ya amsa masa da to. Babu jimawa ko sai gashi ɗan aikin daga Jabir ya yi knocking. Damar shigowa ya bashi, cikin girmamawa ya kame da Sara mace kafin ya gaida shi. Sannan ya ijiye fayil ɗin hannunsa, ɗaga masa hannu je yayi alamar ya tafi kawai. Yana fita ya ɗauki takardar da ke da sunayen bayan ya zagaye sunan mutum da ke a ƙarshe da jan biro. Sannan ya buɗe fayil ɗin wajen Jabir, tsayi je yayi a zaune yana ƙare ma sunayen kallo. San babu wani bambanci hatta da sunan gari. Waya ya ɗauka ya shiga dannawa. Kira ya bugu biyu aka ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce, "Malam Rabu, yanzu nan ina son ka binciko min Hajiya Safarawa a cikin ƙauyen nan naku. Gashi nan zan turo maka cikakken sunanta da sunan mahaifinta, na san zaka gane. Ba na son ɓata lokaci, yanzu nan nake son ka bar tashar nan ka tafi." "Insha Allahu ko oga, yanzu nan zan bi motar da ta yi lodi kuwa, ko ma na amshi mashin ɗin madu na je yanda zan fi sauri." "Hakan yayi, ka zuba mai, idan ka dawo sai a bashi wani abu shi ma." "To oga, babu damuwa, sai ka je ne." Je na ajiye wayar ya mai da dubansa ga fayil ɗin yana bin komai dalla dalla. Dogon nazari ya shiga yi akan abin da ke cikin fayil ɗin da wanda ke a ƙwarwar kansa. Wato na fahimci akwai wani kuskure da na yi ƙwarai da gaske, maganar a fili yana dafa kansa. Takarda ya ɗauka ya hau rubutu, sai kuma ya ijiye biron ya kwanta jikin kujera da faɗawa duniyar tunani. Rasuwar Gimba ta rikita shi ainihin har ya ma manta abubuwan da ya kamata a ce ya bibiye su. Akwai namban ƙarshe da Gimba ya waya da ita, ya kamata ya san wane ne ma da wuri. Sannan matar nan da Gimba ya ambata ta gidan Alhaji Kokina, tabbas da ita ne suka taɓa haɗuwa a gidan Alhaji Kokina, kuma ita ce ta yi aiki a gidansu kenan. Idan binciken ya zama daidai, yaya aka yi hakan ta faru? Bai taɓa fahimta ba. Kai tsaye kalamanta na wancan karan sun isa su bashi dukkanin amsar da yake buƙata. Tabbas wani bakon al'amari ne da bai taɓa saka shi a lissafinsa ba ne ya shigo masa. Kai yanzu nan musamman akan kashe Gimba da aka yi yake tunanin da babu gaira babu dalili. Abin da yake tunanin ya faru akan kisan Gimba ba shi ba ne a shi. Alhaji Kokina sun yi abotar siyasa da Abba kamar yadda Ummu na ta faɗa, sun kuma yi ta kasuwanci. In dai har matar nan ta yi aiki a gidanmu, me zai sa ta koma can gidan tana aiki? Lokacin da aka sace Alhaji Kokina, ita ce ta bani dukkan sirrukan da na bana samo su a hannun kaninsa. Maganar Gimba al'amarin ya ce akwai dalilin sa na zuwa aiki karkashi na. Na kuma neme ta zan ji abubuwa masu muhimmanci. Idan har zan haɗa wannan maganar tashi da maganganunta na waccan ranar da muka taɓa yi, to lallai ta mun farin sani kenan. Miƙewa ji yayi ya ɗan dukan teburin da faɗin "Ya Allah", ya sassauta time ɗinsa ya kasa da shi, sai ma ya fincike su gaba ɗaya ya jefa saman kujera ya shiga Safa da Marwa a ofis ɗin. Duk da esin da ke aiki, hakan bai hana shi haɗa gumi ba. Tun ran da ya san akwai alaƙa tsakanin Alhaji Kokino da Mr. Gabriel, ya saka ake bibiyar masa Mr. Gabriel. Ta haka ne ya gano kuma alakar Mr. Gabriel da ɗaya a cikin uncle ɗinsa. Idan ya dunkula maganar waje guda, hakan na nufin uncle ɗinsa Mr. Gabriel da Alhaji Kokino duk suna da alaka ta baɗini, dan a zahirance babu wannan alakar ko ta gaisuwa a tsakaninsu sai a ɓoye. Dole ne a daren nan a sato masa wayoyin Alhaji Kokino, sai dai waye zai masa aikin? Dan dole ya kasance ɗan cikin gidan ne zai yi hakan. Ya ƙara maganar a fili yana dafa kansa da furzar da huci mai azabar zafi. Tunanin kiran Bilkisu ne ya zo masa are, don ko su Hafiz baya son saka su a wannan kes ɗin yanzu saboda ya haɗa da family nashi, sannan yana da sarƙaƙiyar yarda da wani. Kai tsaye zai iya zama ganganci, ba wai don bai yarda da su ba ne, don su Jabir sun wuce duk hasashen mai karatu a gare sa. Amma ciki ba a yi sa don abinci ba kawai. Bilkisu na ɗagawa ya ce, "Ina jiran ki a ofis." Ya yanke wayar. Kallon wayar kawai na tsaya yi da mamaki, to amma yadda ji muryar su ta mun kama da ta mai damuwa. Miƙewa ne na fice, ina jin Nazifa na tambaya ta ina zuwa. Ban saurare ta ba, na ɗaga mata hannu kawai, ko da na nokin ba amsa min ba. Don haka kawai na shiga kai na tsaye na nauyar ajiyar zuciya na sauke ganin su ba yanda na yi zato ba. Ya ɗago ido ya kalle ni, sannan ya maida ga abin da yake yi. Takawa ne na ƙarasa gare sa, murya a sanye na ce, "Wallahi na zata ko baka da lafiya, ya aikin?" Bai ce da ni komai ba, ya nuna min wajen zama, shi ma zagayawa ya zauna a kujerarsa. Yanda ya tsatsare yanda idanu duk sai na ji na takura, na sanar da nawa ƙasa ina kallon yatsun hannuna. Numfashi na ji ya sauke mai ƙarfi kafin na ce wani abu ya fara min bayani akan kiran. Ya ƙare maganar da faɗin, "Dole ne mu samu wayar a daren nan, don ita ce za ta ba mu haske akan komai da gaggawa. Aikin nan kuma dole mu biyu kawai za mu yi sani da ke kawai, ko su Aliyu ba na son na saka sai na gama fahimtar komai." Na ji daɗin karawarsa gare ni sosai idan ban yi zaton hakan ba. Na gyara zama na, to ina ganin me zai hana mu yi amfani da cikin 'ya'yansa ko ma'aikatan gidan? Shiru ya yana kallo na da goga kasan biro akan labbansa.
Kusan sakan 10 ya janye ya maida kan takardar gabansa. Ɗan rubutu ya yi sannan ya sake ɗagowa ya kalle ni. Wannan shawarar take ta yi, amma babu wani ƙarin bayani a kanta. Tsayi nai ɗan ƙara yi na tunani kafin na ce akwai. Ya kamata wadda za mu saka ɗin cikin 'ya'yan nasa ta kasance mace. Sannan mu nuna mata za a cutar da shi ne, shi yasa muke son wayoyin na wasu awanni kawai za a maido mata ta mai da masa bayan mun saka matakan tsaro. Ko bai yi ba? Ina jin ki, ci gaba, ya faɗa cikin limshe idanu. Na dan sauke ajiyar zuciya da ci gaba da faɗin idan muka amsa, maimakon mu ije wayoyin a hannun mu, kawai mu yi kwafi ɗin komai na jiki sai a maida mata ta maida masa zuwa safiya. Lallausan murmushi saki yana ɗage min gaba ɗaya, ashe matar tawa ƙwaruwa ce. Yanda ya maganar cikin zolaya ya sa na rufe idanuwa na da tafin hannu ina murmushi. Ya ce, "Thanks Mima. Da duk kaina ya kulle." Na ce, "Haba dai, kai ne kan kake kullewa. Wani ba mutum ba ne. Duk ma ba ke ce kika raba min hankali biyu ba, ni dai babu ruwana." Ya faɗa kawai yana miƙewa. Kin ga tashin mu je, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Ko da muka fito sai da ya shiga ofis ɗin Aliyu, babu jimawa ya fito riƙe da kiɗin mota. Da kansa ya buɗe ban na shiga, sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Ni dai addu'a nake a raina kar ya gudu da mu. Yanda na ci abincin nan na koshi, matsala za a samu ai. Kasa daurewa ne na roƙe sa kar ya gudu dan Allah. Kin tanka min, kin tanka min yayi. Sai ma waya da ya ɗauka ya yi kira, kasancewar a handsfree ya saka ta, sai na ji duk abin da suke faɗa. Na fahimci da wani ma'aikacin gidan Alhaji Koki ne ya magana, dan ya faɗa masa ga mun taho ya fito mu haɗu a bayan layin. Daidai saitin wani shagon sai da kayan abinci da ke farkon layin muka tsaya, wani dattijon tsoho ya fito daga shagon. Kallo ɗaya na ga yema motar ya ɗauke kansa, sai kuma na ga ya buɗe ya shigo baya. Motar bas ya harba gaba ba tare da yayi magana ba. Ni dai mamaki nake ta yi a raina. Wannan aikin namu gaskiya sai da jajircewa da cire tsoro, sai kuma ka iya kowanne irin salo na mutane masu wayo. Gaba ɗaya muka fita daga layin muka shiga wani. Shi ma muka fita muka shiga na gaba, yana tuƙin yana kallon miro. Na fahimci dubawa yake ga ko ana bin mu. Ganin babu wani mai bibiyar mu sai ya fakin gefen babban titin da muka fito. Sai lokacin ne dattijon ya magana, na tabbata babu wani mai bin mu insha Allah. Kashe motar yayi ba tare da ya ce komai ba, ya dan kalle ni sannan ya juya yana kallon dattijon. Wannan ita ce matata, sunanta Bilkisu. Masha Allah, kai Allah ya sanya albarka ya ba da zuriya ta gari. Amin, ya faɗa, ni kuma na juya muka gaisa da shi yana ta saka min albarka. Baba, wannan karan ma aiki ya sake kawo ni gidanku, kuma ina da buƙatar taimakon ka kamar wancan karan. Kar ka damu ɗana, zan baka dukkan taimakon da kake buƙata insha Allahu. Na gode baba, akwai dattijuwar mai aikin nan da ji kuna kira maman yara, ko tana gidan har yanzu? Jin mai gadi yayi kafin ya sauke numfashi, gaskiya bata nan, akalla za ta kai kusan wata 2 ma kenan bata gidan nan. Aiki ta ijiye kenan? A'a, bata ijiye ba, mu dai ba mu san me ya faru ba, rana tsaka ɗanta ya zo yana neman to ya kwana 3 bai samun ta a waya. Kallon sa Jawad yake cikin nazari. Kana nufin Yazid? Ƙwarai shi kuwa, to dalilin zuwan nasu ne muka fahimci mu ma bata gidan. Ita dai uwar gida ta ce ta tambaye ta za ta je gida wajen rasuwar ɗan yayarta. To ni dai Allah shine shaida, ranar da ta saka kwana 3 da tafiya na ganta da idanuwa na ta dawo gidan lokacin ina sallar isha'i. To amma abin mamaki sai na ji ana cigiyar ta bayan kwana 2 wai bata gidan. Ban gane bata gidan ba, kai kuma baka ga fitar ta ba? Wallahi ban gani ba yaro na, dan ita mace ce mai yawan barkwanci, in har za ta fita a gidan nan ko ta shiga sai mun tsokani juna. To a ran da ta dawo da yake sallah nake yi sai ban kawo komai a raina ba. Abinda ma ya daure min kai da suka ce su ba su ganta ba ran da ta dawo din. Shiru ba su yi alamar tunani, don haka ne kuma na ce to amma baba, a wannan daren kana tunanin za ta iya bata? Gaskiya ba za ta iya ba 'yata. Dan maman yara ma tana da ciwon kafa, ba ta cika son yawon kai kawo ba. Hakan na nufin tana cikin gidan kenan ko kuma an fita da ita a daren, ko kai ne idan ka bai nuna maka daidai ba. Wallahi bana ko tantama ita ce ta dawo da mangaribar nan. To ƴata wa zai fita da ita kuma sai ka ce wata kaya ba tare da an gani ba. Shedanin da ya taba kwatanta haka ma mijinki ya sa an kai sa gidan maza ai. Murmushi na yi kawai na dan juya na kalli bus din da ke sauraron mu sannan na maida ga baba. Baba, a wannan ranar mota nawa ta shiga gidan ta kuma fita bayan dawowar maman yara? Babu wanda ya zo tunda Alhaji baya gari ma, sai wani yaro dan dogo baki mai dogon hanci da yakan zo lokaci lokaci idan Alhaji na nan. To ni a ranar ma da ya zo din sai da na sanar masa baya nan ai Alhajin, sai ya ce ai ya sani sako zai ba mu Hajiya, in ji Alhajin. Daga haka ban sake tofa komai ba, na bar shi ya shiga, ni kuma na shige ɗakina. To bai fi mintuna 15 da shiga ba na ji yana hon, na zo na buɗe masa ya bace. Ka san sunansa baba? A gaskiya ta ban sani ba wallahi. Waya bas da ke sauraron mu ya ɗauka ya shiga daddanna kafin ya miƙa an baba ya yana faɗin shine wannan.
Amsa baba ya kalli hoton cikin jinjina kai da murmushi ce, tabbas shine ko ɗana baba, ka tabbata babu tantama a zance na, shikenan mun gode, bara mu mai da kai. Sai dai za mu iya dawowa gare ka a kowane irin lokaci, babu damuwa wallahi ɗana, duk sanda kake buƙatar wani abu ka kira ni. Godiya muka sake masa, ya tada motar ya raba a wani wajen muka sauke ta saɓanin inda muka ɗauke sa. Jin yayi shiru sai na ɗan kalle sa, hoton wane ne ka nuna masa dan Allah, zaki gani yanzu. Ya faɗa yana karya kan motar muka shiga wani layi. A ƙofar wani gida madaidaici ya yi fakin, ganin zai fita nima sai na buɗe na fita. Mun gaisa da samari uku da alama ta nuna suke tsaron gidan, yanda suke gaishe mu cikin girmamawa na san lallai shine ya ajiye su. Ɗakin farko da ke a gidan muka shiga, inda muka iske matashin saurayi zaune. Shigowar mu ta saka shi miƙewa yana murmushi da mana sanne da zuwa. Na buɗe baki zan amsa kawai na ji tas, idanu na zaro baki a hangama ina kallon bas da ya sauke ma saurayin mari. Ban gama fita a mamakin ba na ga ya hau dukansa. Dukansa yake ta ko ina. A take jikina ya fara rawar tsoro, na sa hannu na rufe fuskata ina ambatan inna lillahi. Da sauri na buɗe fuskata jin ƙarar ɗana kunamar bindiga ne masifar sake zazzaro idanu waje ina faɗin, bas ba dai kashe su za ka yi ba? Harara ya ɓalla min ya ɗauke kansa yana huce. A tare muka saki ƙara ni da saurayin saboda harbin sa da ya a ƙafa, zufa ta shiga rigirgen karyo masa. Jikinsa na wani irin rawa, ko kallon inda nake bai bai rankwafa kai. Kan saurayin yana hura bakin bindigar da ke ɗan hayaƙi da faɗin, kaga bindigar nan cike take dab da albarusai, kuma idan zan ƙarar da su tas a sassan jikinka babu mai tambaya ta yaya ne da su. Wannan harbin da ne maka na ƙaryar da ka minci, idan wata ta biyo bayan ta yanzu kuma wallahi sai na faffasa gabanka gaba ɗaya bayan ɗaya da alburusan nan kafin na aika ka lahira don ubanka. Ina ka kai ta ita ma? Jikin Ɓaleru na rawa, ga jini na malala a ƙasa, cikin haƙƙin kuka da azabar shigar harsashi ya ce, ban san wacce kake magana ba oga, don Allah kar ka kashe ni, na yi kuskure a farko amma wallahi ba zan sake kwatanta shi ba. Wani rainin hankalin zaka sake min, ya faɗa a taƙaice yana sake ɗaura fuska da ɗana kunamar bindigarsa. A'a wallahi oga ba haka ba ne ba, na tuba, don Allah zan faɗa maka komai. Ba ta a garin nan amma ranar ca kai min baka da alaka da Alhaji Kokino, ba ma ka san shi ba ko? Ya faɗa yana ɗora masa bindigar a saman kai. A take jikin Baleri ya ƙara ƙarfin mazari har ya jiƙe wandonsa da fitsari. Oga ka wa Allah da manzansa kar ka kashe ni, ka yafe ni. Ko me kake buƙata yanzu wallahi zan maka shi, kuma abin da baka sani ba zan faɗa maka. Kafa je ya saka ya danna kafar Baleri da ya harba, ya sake sakin wata wahalalliyar ƙara, jikinsa na karkarwa. Da sauri na zo na riƙe hannunsa ina hawaye, jinya kafar ta saye ya juyo yana kallo na da wani murmushi irin na tsagwaron muguntar nan. Ya lakace min hanci da faɗin, ki rage wannan tausayin malama. Rungume su ne da sauri ina faɗin, to dan Allah ka yi haƙuri ka bar shi haka tunda ya ce zai faɗa mana. To na bar sa, ji ya faɗa yana ɓalla ma Ɓaleru da ke ta kukan wahala harara da shafa bayan Bili da talafi a jikinsa. Sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya ɗago ta ya share mata hawayen tas da sumbatar goshinta. Jikkata ya amsa ya buɗe ya fiddo biro da ɗan littafin da ke ciki ya jefa ma Ɓaleru. Duk da halin da yake ciki haka ya ɗauka ya rubuta masa adres ɗin. Yana sharar hawaye da sauke numfarfashi ya ce, oga gidan akwai matakan tsaro sosai. Hanyar da za ku iya fiddo ta cikin sauƙi ita ce kiran masu tsaronta da wayar Alhaji Kokino. Uffan bai ce masa ba sai ma waya da ya kira. Mintuna kaɗan sai ga ɗaya daga cikin masu tsaron gidan ya shigo, a daƙile ya ce a cire masa wannan bullet ɗin a tsaye da jinin. Da girmamawa ya amsa da yassa, hannuna ya kama kawai muka fice. Sai bin sa nake da kallo da ɗimbin mamaki, ban taɓa zaton tsaurinsa ya kai haka ba. Ni kam tsoro ma yake ƙara bani yanzu. Sai da muka fara tafiya sannan yayi magana, hankalinsa na kan tuƙi. Tunaninmu na samun wayar Kokina yana akan hanya, wannan tsoron da tsautsayin naki kuma dole ki cire shi don aikin mu baya buƙatar sa. Kallon sa na yi sai na ga ba ni yake kallo ba. Ya ma fuske abinsa tamkar ba shi ne yayi maganar ba. Ni ma ban ce komai ba amma sai juya lamarin nake a raina sai ka ce a cikin fim. Kai anya kuwa ban sako kaina inda yafi ƙarfi na ba, wani ƙarfin zuciyar ai sai maza dole. Da wannan tunanin a raina muka iso wani waje sabanin station da ne tunanin za mu koma. Fakin yayi sannan ya ɗauka waya yayi kira, yanda ya kwantar da murya tamkar ba shi ne ya gama hargagi yanzu ba sai ya bani mamaki. Jin kuma da mace yake maganar don a handsfree yasa sai na ji wani abu ya dunkule min a ƙirji na takaici. Kin kallo na yi ci gaba da wayarsa. Kiran da ne miki yanzu ai ya tabbatar miki ban manta da ke din ba. Cike da yanga daga cikin wayar aka ce, kai dai kana son kare kanka, shekara 5 ai ba kwana 5 ba ce. Baki na ga ya wani taɓe da ɗauke kai kamar yana a gabanta a zahiri, kuma sai ya sake kwantar da murya da faɗin, tam na yi Laifi, amma ni ma bana ƙasar nan ai. Yanzu ma dai akwai wani taimakon da zaki min akan daɗin ki. Ta ce, to yanzu na fahimci dalilin kiran, tunda ba taɓa kira na kai ba. In ma na kira baka ɗagawa. Ya faɗa ba tare da ya bata amsar zancen nata ba. Yanzu dai ba za ki min taimakon ba na nema wani? A haba, kai ma ka san ba zan iya ba ai, ko karen gidanka ka aiko da buƙata ai zan biya masa, balle kai ɗin da kanka. Yayi ya faɗa a taƙaice, sannan ya ci gaba da faɗin, wani kulli da ake son madadin ki muke son kwanciya ba tare da ya sani ba. Da haka muke son ki ɗebo mana dukkan funds nashi a daren yau zuwa safiya, insha Allah za a dawo da su ki maida masa ba tare da ya sani ba. Dimte alamar tunani kafin ta sauke numfashi da faɗin, tab, wannan aikin bai yi girma ba ko waje. Daddy fa ko Mommy bai bari ta taba masa waya balle mu. To ta ina ma zan fara hakan? Yanda za a yi ɗin ke ya kamata ki yi tunani, in ba haka ba komai zai iya faruwa da shi. Idan kuma kin zaɓi komai ya faru akan ki ba da haɗin kai a taimake sa kafin ya faru, to babu damuwa, sai an jima. Da sauri ta ce, a'a, tsaya tsaya, ka bani lokaci, zan je na yi tunani, nan da mangariba idan da yiwuwar hakan zan turo maka sako, don matsalar shine ka san shi business yake, komai dare kuma amsa waya yake yi. To ta yaya za a ɗauka har sai zuwa safiya a maido? Bai fahimta ba. Ki dai yi ƙoƙari mu gani, shikenan, sai ka ji ni. Ita ya yanke wayar tare da juyowa ya kalle ni. Ɗauke kaina ne gefe ba tare da na ce komai ba, shi ma ɗin bai ce min ɗin ba. Sai ma sallama da na ji ya sake yi alamar wata wayar. Kiran Oga Hafiz ya aka yi masu Jabir magana su zo su same mu a ofis ɗin da aka buɗe na karɓar cases ɗin masu fyaɗen nan, don yana da buƙatar sanin komai a yau ya fasa gobe. Amma kafin sannan su fara turo su Ummi, sannan kafin su su biyo bayan su nan da mintuna 30. Duk da abin ya ba mu Hafiz ɗin ban mamaki, sai dai bai tambayi dalili ba, ya amsa masa da to kawai, dan ya san zai musu bayani. Wayar ya ijiye yana soke numfashi, ya kamo hannuna cikin nashi tare da saka ɗayan hannuna ya juyo da fuska ta gure sa. Na matan ne ya motsa? Yi maganar gab da fuska ta yana wani ɗage min gira. Fuska na ɗan ɓata na ce, miye na mata? Kishi mana, ya bani amsa da lakace min hanci. Ban san sanda murmushi ya sufuce min ba, na ce, ni dai ai ban faɗa ba. Ai shi ba sai an faɗa ba, a fuska ake gano ku. Mun tsaninsa ne a hannu da yake murza min cinya ya ɗauke da sauri yana faɗin, ot muguwa. Dariya na ƙyalƙyale da ita don yanda ya da fuska kamar wani ƙaramin yaro. Murmushi jiya yayi yana kwantar da kansa a kafaɗar ta da lumshe idanu, don dama so yake ya ga ta dawo cikin walwalarta. Babu jimawa sai ga su Zuhura sun iso, caye na fita na same su mu shiga wajen tare. Shi zai jira su Oga Aliyu, ana can ana shan soyayya an bar mu, cewar Ummi. Sanda na iso inda suke. Yaran ki ne, na faɗa ina mata walo. Dariya su Zuhura suka sanya mana. Ummi kuma ta ce, fari kalmo ma ai tana tafa gare mu a lokacin wasu sun tsufa ko kuma mun zama gwanaye ba. Na ba ta amsa ina mangara ƙeyar.
Yanayin yadda aka tsara wajen ya burge ni sosai wallahi, ga matan su Oga Jabir suna ta aiki tukuru. Gaisuwa muka yi cikin girmama juna, suna tsokana ta wai har mun dawo daga honeymoon din. Dariya kawai ni, ban ce komai ba, muka runguma juna da Amina ina tambayar ta ya mama da yaya Sule. Babu jimawa da zaman mu su ma suka shigo. Bayan an yi dan gaishe gaishen juna, matar Jabir da ta kasance shugaba ta fara mana jawabin ci gaban da aka samu, musamman ma ni da bas da ba mu san yadda ake ciki ba. Ƙasar nan dankare take da cases na matsalolin fyaɗe, wasu sun ma kai kotun amma rashin gata ya sa an watsar da shari'o'insu. Daga baya an saki waɗanda suka aikata laifin, wasu ko tsoro ya ma hana su fitowa su faɗa. A yanzu haka dai muna da ƙararraki kusan 73 a cikin kwanaki 16 kacal da shelanta ƙungiyar. Mun gama bincike akan 21 kamar yadda muka sanar maka, mun tabbatar da gaskiyarsu kuma har ma mun sa an kama wasu daga cikin masu laifin. Wasu kuma muna kan fakonsu, sai cases 14 masu kamanceceniya da irin wanda muke nema. Kai Jagwad ke ta jinjina yana jin daɗi da ƙaunar abokan nasa. Ya ajiye fayil ɗin hannun nasa da matar Hafiz ta bashi yana gyara zama. Wace shawara ce da ku yanzu akan 14 da muka samu? Don kun ga idan muka haɗa da bakwai ɗin da ke ƙasa sun zama 21 kenan. Aliyu ya ce, haka ne, ni dai a nawa ganin shine mu fara bincike akan gidajen da duk abin ya faru. Don abin da zai baka mamaki da ɗaura kai, waɗanda abin ya faru da su duk 'ya'yan masu gidan ne ko 'ya'yan 'yan uwa, kuma babu gidan talaka, 'ya'yan talakawan da tsautsayin ya hau kansu duk masu aiki ne a gidajen. Shawarar ka ta yi, Aliyu, yanzu za mu rarraba yaran nan cikin ofisoshin waɗanda abin ya faru a gidansu a gobe idan Allah ya kai mu, kowace za ta lurar mana da abu biyu. Na farko zobe, na biyu sana'ar mutumin ko aikinsa. Duk kai muka jinjina masa na gamsuwa. Daga haka aka ƙara ɗan tattaunawa muka fito bayan an danƙa ma kowa aikin da zai yi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.